بسم الله الرحمن الرحيم. وإنه لما قام عبد الله يدعوه كادوا يكونون عليه لبدا. قال إنما أدعو ربي ولا أشرك به أحدا. قل إني لا أملك لكم ضرا ولا رشدا. قل إني لن يجيرني من الله أحد ولا نجد من دونه ملتحدا. إلا بلاغا من الله ورسالاته. ومن يعص الله ورسوله فإن له نار جهنم خالدين فيها أبدا. حتى إذا رأوا ما يوعدون فسيعلمون من أضعف ناصرا وأقل عددا. قل إن أدري أقريب ما توعدون أم يجعل له ربي أمدا. عالم الغيب فلا يظهر على غيبه أحدا. إلا من ارتضي من رسول فإنه يسلك من بين يديه ومن خلفه رصدا ليعلم أن قد أبلغوا رسالات ربهم وأحاط بما لديهم وأحصى كل شيء عددا. سورة المزمل مكية وهي 18 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. كبت عدونا وأزهرت أمننا وجمعت فرقتنا، ومن كل ما سألناك ربنا أعطيتنا، فلك الحمد على ذلك حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. وأصلي وأسلم على خير خلق الله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ‘Yan uwa musulmai, ina mana gaisuwan addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, da ya nuna mana yammacin azumin Ramadan 20 ga wata. An yi 10 na farko, inda Hausawa ke cewa, da kuma 10 na biyu, 10 na wuya, 10 na marmari, 10 na ɗaukin sallah. To duk dai na alkhairi. Saboda haka muna addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa mana ibadan da muke a wannan wata mai albarka, ya sa mun dace, ya sanya mu cikin wayanda ake yantawa. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara sanya albarka. Yau majalisar ta haɗa manya-manyan maluma ta ko'ina, ga ɗaya daga cikin Shugabanni kuma na maluma a wannan jiha, Dr. Malam Hassan Abdulhafiz daga Hong, ga kuma shugaban ƙungiya na ƙaramar hukuma ta Mubi da sauran 'yan tawaga da suka zo. Na ga shi ma Dr. Nasir hama ya koma ƙasa, kuma da ya zaɓi haka ne. Dr. Nasir mai mana tafsiri da yamma, shugaban malaman jihar Katsina, da sauran 'yan uwa da suka halarci wannan tafsiri kamar yadda aka saba. Ba za mu gushe ba, akwai ɗan uwa Malam Muhammad Kabir Cidawa cikin masu da'awa 'ya'yanmu da yake karatu a Jami'ar Madina, ya rasa mahaifinsa a Jos Plateau State. Muna mishi ta'aziyya a madadin ƙungiya baki ɗaya. Allah ya gafarta wa wannan mahaifi nashi da ya rasa. Allah subhanahu wataala ya ji kansa, ya ji kan waɗanda suka gabata. Muna cikin Suratul Jinni, kuma sura ta zo ƙarshe. Mun ga yadda aljanu har ma sukan gayyaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta musu littafin Alqur'ani. Alqur'ani littafi ne da ake so ba kawai a riƙa sauraron shi ba, kowa ya yi ƙoƙarin karantawa da kansa, kuma karatunsa ibada ne. Shi yasa za ka gayyaci masu karatun Ƙur'ani su karanta maka, a maka wa'azi, a tunasar da kai, amma kuma kai ma ka ɗauki lokaci kana karanta Alƙur'ani kuma da tadabburi, kana bi, kana sauraro, kana fahimta. Shi yasa manzo Allah ya ce na karantawa aljanu Alƙur'ani mai girma. Jiya mun karanta hadisin. Amma idan an zo fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban, sai su riƙa nuna ya Allah, mu ba mu ƙaryata wani abu daga cikin ni'imar da Allah ya mana ba, kuma falakal hamdu ya Allah, godiya ya tabbata gare ka ya Allah. Saboda haka mu ma ya kamata in mun ji karatun Alƙur'ani ya zama wato abin da zai ƙara tunasar da mu. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi da kansa wata rana ya ce Abdullahi dan Mas'ud, karanta min Alƙur'ani, ina so in ji ana karanta min Alƙur'ani. Annabi da kansa yana so a karanta mishi Alƙur'ani. Abdullahi dan Mas'ud ya ce ya Rasulullah, na karanta maka Alƙur'ani wa alaika unzil, alhalin kai aka sakarwa Alƙur'ani. Sai manzo Allah ya ce i, ina so yau in ji wani na yana karanta min Alƙur'ani. Abdullahi dan Mas'ud sai ya ɗauki Alƙur'ani, ya ɗauko Suratul Nisa'i, yana karantawa manzon Allah, yana karanta mishi har sai da ya zo kan wani aya. Allah rama, wace aya ce?
فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا.
Sai da ya zo kan wannan aya, yana zuwa kan wannan aya sai ga manzon Allah fuskarsa ta cika da hawaye. Sai ga manzon Allah yana zub da hawaye saboda ya ji abin da ake faɗa. Yana ce hasbukal an, hasbukal an, ya ishe ka, dakata haka. Ma'ana wa'azin ya shiga. Fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala ha'ula'i shahida. Yaya lamarin zai kasance a yinin kiyama in mun zo da kowace al'umma da mai ba da shaida a kanta, annabin al'umman yana ba da shaida ya isa da saƙon Allah, sannan muka zo da kai kana ba da shaida ga wannan al'umma ka isar da saƙon Allah subhanahu wa ta'ala. Kina
يومئذ يود الذين كفروا وعصوا الرسول وعصوا الرسول لو تسوي بهم الأرض ولا يكتمون الله حديثا.
Saboda haka a wannan lokacin duk wanda ya saba wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya saba wa Allah, ya saba wa manzon Allah, zai yi burin a ranan ina ma ya ɓoye a cikin ƙasa, ƙasa ta tsage ya shiga ciki ya ɓoye ya fake, alhalin ba abin da zai ɓoye wa Allah wannan yini. Saboda haka sai kenan wannan wa'azi ne da aka yi wa manzon Allah ya ji, mu ma wajibi ne mu riƙa sauraron wannan wa'azi na Alƙur'ani, sannan mu ɗauki Alƙur'ani muna karantawa. Sannan wani baya karanta ma Ƙur'ani. Kada ka ce na sa amin saukan Ƙur'ani, amin sauka 11. Wanda ya ce ya ma sauka 11 ya yi wa kansa ne sauka 11. Domin karatun Ƙur'ani ibada ce, ana son da kanka kai. Wanda ya iya karatun Alƙur'ani ya ƙware, kowane harafi ana ba shi lada 10. Wanda bai iya ba da kyar yake haɗa baƙin, yana wahala, da kyar yake haɗawa, duk da haka yana samun lada 2. A sai babu asara. Saboda haka ɗauki Ƙur'ani ka dinga karantawa. In za ka iya saukewa ka sauke, in baka iyawa gwargwadon abin da kake iyawa lada ne. Saboda haka Alƙur'ani mai girma Allah Maɗaukakin sarki ya sa an karanta wa aljanu, gashi ana karanta mana Alƙur'ani, mu riƙa sauraron Alƙur'ani, muna jin me Alƙur'ani yake gaya mana, menene umarni, menene hani, me ya kamata mu aikata. To sai gashi Allah Maɗaukakin sarki na gaya wa manzon Allah, duk da wannan littafi na Alƙur'ani da aka saukar mishi, duk da wannan kima da darajar manzon Allah, amma baya iya mallakan abin da zai amfanar da kansa ko abin da zai cutar da shi, sai abin da Allah ya kaddara mishi. Saboda haka, amma duk da haka kafirai suna makirce makirce wa manzon Allah, suna ma tambayansa, ka ce za a mana azaba, Qur'ani ya gwada mana za a yi azaba, kafin ka zo annabawan da suka gabata sun ce za a yi azaba, za a yi tashin kiyama, za a yi kaza, to wai yaushe ne masifan zai zo? Kamar suna gatse. Sai Allah ya gaya musu, qul in adri aqaribun.
قل إن أدري أقريب ما توعدون أم يجعل له ربي أمدا.
Kenan kaga suna yawa manzon Allah gatse dangane da ainihin wato yaushe azaban zai sauko. Suna kallon cewa azaban nan wai yaushe ne zai zo, mata hazal wa'adu in kuntum sadiqin, yaushe ne wannan azaban za ta zo mana in kuna da gaskiya. Suna ta tambayar manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Ba ma wannan ba, yas'aluka nasu anis sa'a.
يسألك الناس عن الساعة.
Sai ya ce me?
قل إنما علمها عند الله.
Yaya?
وما يدريك لعل الساعة تكون قريبا.
Yas'alunaka anis sa'ati ayyana mursaha.
يسألونك عن الساعة أيان مرساها.
Sai ya ce
فيما أنت من ذكرها. إلى ربك منتهاها.
Saboda haka sai kenan suna ta tambayar manzon Allah, gaya musu, qul in adari aqaribun ma tu'aduna am ba'idun, shin abin da kuke so nan ya zo na azaba, yaushe za a yi tashin kiyama, yaushe Allah zai muku azaba? Kanal mushrikuna, da yawa daga cikin mushrikai sun kasance yukthiruna an yas'alu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, suna tambayar manzon Allah, mata hazal wa'adu, yaushe ne wannan alƙawarin zai zo mana, ko kuma ayyana mursaha, yaushe ne abin zai tabbata. Wa takatharat, suka yawaita nisbatu zalika ilaihim fil Qur'an, wato suna danganta wannan ainihin wato tambayoyin kamar da Alqur'ani ya bayyana mana. Wannan ma qala Allah tabaraka wa ta'ala, lokacin da Allah ya ga manzon Allah, ai hatta idza ra'aw ma yu'aduna fa sayalamuna man adhafu nasiran.
حتى إذا رأوا ما يوعدون.
Na'am.
فسيعلمون من أضعف ناصرا وأقل عددا.
Har sai lokacin da suka ga azaban kuru-kuru idon su ya gani, fa sayalamuna, a ranan za su sani, man adhafu nasiran, wane ne mafi rauni wurin samun taimako, wa aqallu adada, waye kuma yake da ƙarancin wato runduna waɗanda in ya nemi taimako za su kawo mishi gudumawa, ku ne ko muminai? Ranan za su gane. Saboda haka wannan tambaya da suke maka, yaushe ne tashin alkiyama, yaushe alkiyama nan zai tashi, gaya musu ai tashin kiyama sanin lokacinsa baya hannun kowa, yana hannun Allah subhanahu wataala. Sannan la ta'tikum illa baghata.
يسألونك عن الساعة، يسألونك عن الساعة أيان مرساها.
Qul innama ilmuha inda Allah.
قل إنما علمها عند ربي. لا يجليها لوقتها إلا هو.
Thaqulat.
ثقلت في السماوات والأرض.
Yaya take?
لا تأتيكم إلا بغتة.
Yas'alunaka ka'annaka hafiyun anha.
يسألونك كأنك حفي عنها.
To gaya musu yadda take.
قل إنما علمها عند الله.
Yaya?
ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Saboda haka suna ta tambayar manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, yaushe ne tashi alkiyama? Qul innama ilmuha inda rabbi, gaya musu ilimin na wurin Ubangiji na, la yujalliha liwaqtiha illa hu, bai bayyana lokacin ga kowa ba, shi kadai ya sani. Saboda haka sun nace suna ta tambaya.
ثقلت في السماوات والأرض.
Saboda haka sammai da ƙasai ma tashin kiyaman ta yi nauyi gare su, ba san lokacin ba.
لا تأتيكم إلا بغتة.
Ba za ta zo muku ba illa bagatatan fuj'atan, ba zato ba tsammani.
Kowa wannan na masallaci, wannan na makaranta, wannan na cikin gidansa, wannan na kasuwa, wannan na fasikanci, wannan na kafirci, wannan na kaza, sai kiyama ta tsaya. Allah ka gafarta mana.
يسألونك كأنك حفي عنها.
Sunna ce suna tambayan ka kamar dai ka san lokacin, saboda haka sun matsa wa manzon Allah.
قل إنما علمها عند الله.
Gaya musu ilimin ta na wurin Allah, ba wanda ya sani sai Allah.
ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Mafi yawan mutane ba sani ba, yawan yawan mutane ba san lokacin ba, saboda haka ba wanda ya sani banda Allah madaukakin sarki. Shi yasa manzon Allah tsira da mincin Allah su tabbata gare shi, wani bawan Allah balarabin ƙauye sai ya kira manzon Allah da wani sauti, daga sauti, ya Muhammad mata sa'a, ya manzon Allah kenan, ya Muhammad, ya kira sunan manzon Allah kai tsaye, yaushe ne tashin kiyama, yaushe tashin kiyama? Qala wai haka innaha qa'inatun. Sai manzo Allah ya ce kai tonka, ai ba makawa za ta faru. Fama a'adata laha, wai menene kai tattalinta da kake tambayanta, kake so ka sani yaya, menene tanadin da kai wa kiyaman kake neman sanin yaushe zai faru? Qala amma inni, shi wannan balarabin ƙauyen a sai musulmi ne, sai ce ni kan lam laha kasratu salatin wala siyamin, ban tanada mata yawan sallah ko azumi ba, walakin ni uhibbu Allah wa rasula, sai dai ni na yi mata tanadin ƙaunar Allah da manzonsa, ina son Allah da manzonsa. Saboda haka wannan shine faqala fa innaka ai ma'a man ahbabta. Saboda haka sai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ce to tunda dai ka yi tanadin soyayya ga Allah da manzonsa, to kana tare da wanda kake so. Kowane mutum zai tashi tare da wanda yake so. Qala Anas, sai Anas dan Malik ce fa ma farihal muslimuna bi shay'in, ba mu yi wato musulmai ba su yi wani murna da farin ciki kowane iri ba irin wannan lokaci, irin wato farin cikin su bi hadal hadis, da wannan hadisi da manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce almar'u ma'a man ahabba, mutum zai tashi tare da wanda yake so. Saboda haka sai kenan kaga sanin tashin alkiyama babu wanda ya sani sai Allah subhanahu wataala. Har yanzu wani ya zo ya ce ya Rasulullah mata sa'a, yaushe ne tashin alkiyama? Sai manzo Allah ya kaman bai ji shi ba, ya ci gaba da karantar da sahabbai. Sai da manzon Allah ya gama karantarwa sai ya ce ina mai tambaya akan tashin alkiyama? Sai ya ce gani ya Rasulullah. Sai manzon Allah ya ce iza wusida al'amru ila ghairi ahliha fantazir as-sa'a. Duk lokacin da kaga an ba da amana ba a hannun waɗanda suka cancanci amanan su riƙe ba, to ka saurari tashin alkiyama. Saboda haka sai kenan duk lokacin iza duyi'atil amana fantazir as-sa'a, duk lokacin da kaga an tozata amana ka saurari tashin alkiyama. Yanzu amana sai da manzo Allah ce za a kai lokaci cikin al'umma za a ce ga amana a rasa waye mai amanar, sai an ce a ƙauye kaza ko a gari kaza akwai wani mutum da ake zaton yana da amana. Alama ce ta tashin alkiyama kaga amana na raguwa, cin amana na ƙaruwa. Shi yasa manzo Allah ya ce duk mutumin da ya ha'ince ka ko ya ci amanar ka, kai kar ka cira shi. Ba wai ramuko ba ne don an ci amana ka kai ma ka ci amana. Yi ƙoƙari ka tsare amana. Tsare amana alama ce ta imani, alama ce ta son manzon Allah, alama ce ta ƙaunar Allah subhanahu wataala. Allah ka sa mu dace. Saboda haka masu tambaya akan tashin alkiyaman nan, yaushe ne kiyama za ta tashi? Qul ga ya musu in adari a qaribun ma tu'aduna am yaj'alu lahu rabbi amada. Ay qul ya Muhammad lil mushrikin, ya manzon Allah ga yawa mushrikan nan, la adari, ni dai ban sani ba, a qaribun alwaqtu alladhi wa'adakum Allah bi wuqu'i al'azab, shin kusa ne lokacin nan da Allah ya muku alƙawarin azaba za ta sauka? Am yaj'aluhu rabbi ba'da muddatin tawila, ko dai Ubangiji na ya sanya lokacin ne bayan wani zamani mai tsawo. Fa zalika ghaibun ya'lamuhu Allah ta'ala wala a'lamuhu, wannan gaibi ne babu wanda ya sani banda Allah subhanahu wa ta'ala, saboda shi Allah shine alimul ghaibi fala yazharu.
عالم الغيب فلا يظهر على غيبه أحدا.
Saboda haka wanda ya san gaibi shine Allah, alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibihi ahada, ai huwa wahdahu ta'ala alimun ma ghaba an khalqihi, shine wanda ya san abin da ya buya ga barin halittarsa. Fala yutli'u ala ilmi al-ghaibi alladhi ikhtassa bihi ahadan min khalqihi. Saboda haka Allah madaukakin sarki bai bayyana kowa, wato gaibin nan Allah bai bayyana wa kowa, babu wanda ya sani, shi kadai ya sani, ya bar ilimin gare shi. Shi yasa ya ce qul la aqulu lakum indi khaza'inullahi wala a'lamul ghaib.
قل لا أقول لكم عندي خزائن الله ولا أعلم الغيب ولا أقول إني ملك إن أتبع إلا ما يوحى إلي.
Sannan
قل هل يستوي الأعمى والبصير أفلا تتفكرون.
sai yaya? Kuma ya ce wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha
وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو ويعلم ما في البر والبحر وما تسقط من ورقة إلا يعلمها ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين.
wa ya'lamu ma fil barri wa ma tasqutu wala habatin. Yaya? Kuma ya ce walillahi ghaibus samawati
ولله غيب السماوات والأرض وإليه يرجع الأمر كله فاعبده وتوكل عليه وما ربك بغافل عما تعملون.
wa ilayhi Sai yaya? Kuma ya ce qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al ghaiba illa Allah
قل لا يعلم من في السماوات والأرض الغيب إلا الله وما يشعرون أيان يبعثون.
wa ma yash'uruna. Sannan wato wannan ayoyi ne da suke nuna mana babu wanda ya san gaibi banda Allah. Allah kadai ya san gaibi, ya san abin da zai faru. Qul ga ya musu la aqulu lakum indi kaza'inullah, ni ba ni mallakan taskoki na ainihin wato arziki na Allah subhanahu wataala, taskokin arziki, taskokin rahama, duk wani taska na Ubangiji ba na iya mallakansa. Wala a'lamul ghaib, kuma ban san gaibi ba. Kenan manzon Allah bai san gaibi ba. Idan annabi bai san gaibi ba, yaya wani boka zai fake ce ya san gaibi? Allah madaukakin sarki ce wa indahu mafatihul ghaibi, sanin mabudai na gaibi yana wurin Allah, la ya'lamuha illa hu, ba wanda ya sani sai shi. Wa huwa ay illa hu, wa ya'lamu ma fil barri wal bahr, abin da ke tudu da abin da ke cikin teku duk Allah ya san da su. Wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wala habatin fi zulumatil ardi wala ratabin wala yabisin illa fi kitabin mubin. Babu wani ganye daga cikin ganyayen duniya, waraka guda da zai faɗo ƙasa, face Allah ya san a gari kaza, a ƙasa kaza, a unguwa kaza, a lokaci kaza, ganye kaza ya faɗi. Duk duniya ba wani gwamnati da ya san wannan sai Allah. Wala habbatin fi zulumatil ard, babu wani ƙwaya da ke cikin ƙasa da aka je aka binne. Manomi ya je ya noma ya sanya masara, manoman America sun binne, manoman India sun binne, na Najeriya sun yi, na Netherlands sun yi, na ina ne sun yi, na Afirka sun yi, na Asia sun yi. Duk wanda ya sa ƙwayoyin da aka sa gaba ɗaya a ƙasa, hatta gwamnatin ƙasar ba ta san adadin iri da aka shuka ba, ko ta sani? Babu wanda ya sani sai Allah. Saboda haka wala ratabin wala yabisin, babu wani abu bushashe ko ɗanye face Allah maɗaukakin sarki ya san da shi, yana nan a rubuce a Lauhul Mahfuz. Wannan ya isa kasancewa Allah shi kaɗai ya cancanci a bauta mishi. Saboda haka ka bauta wa Allah shi kaɗai ba tare da ka nemi ainihin wato sanya kishiya tare da shi ba. Don haka cikin sammai da ƙasai babu wani wanda ya san abin da ke ciki na ilimin gaibi sai Allah Maɗaukakin sarki. Shi yasa Ibn Umar radiyallahu anhuma yana cewa anin nabi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce mafatihul ghaibi khamsun, mabudan gaibi guda biyar ne, la ya'lamuha illa Allah, ba wanda ya san sai Allah. La ya'lamu ma taghidul arham illa Allah, ba wanda ya san abin da ke cikin mahaifar mace sai Allah. Wala ya'lamu ma fi gadin illa Allah, Ba wanda ya san abin da zai faru gobe sai Allah. Wala ya'lamu mata ya'ti al-matru ahadun illa Allah. Ba wanda ya san yaushe ruwan sama zai zo sai Allah. Ko mai hasashe ya faɗa za a yi ruwa wuri kaza, yana iya yiwuwa, yana iya bai yiwu ba. In ma ya sani to ya gaya mana lita nawa aka sauke na ruwan sama, wane shi? Wala tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Babu wata rai da ta san ina za ta mutu illa Allah, sai Allah kadai. Wala ya'lamu mata taqumu sa'atu illa Allah. Babu wanda ya san yaushe za a tashi alkiyama sai Allah madaukakin sarki. Bukhari ya rawaito wannan hadisi, yayi daidai da ayan nan na ƙarshen suratul Luqman inda Allah madaukakin sarki
إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث.
Na'am.
ويعلم ما في الأرحام.
Wa ma tadri. Wa ma tadri.
وما تدري نفس ماذا تكسب غدا. وما تدري نفس بأي أرض تموت. إن الله عليم خبير.
Saboda haka inna Allah indahu ilmu sa'a, sanin tashin alkiyama babu wanda ya san lokacin sai Allah. Wa ya'lamu ma fil arham, shi yake sanin abin da ke cikin mahaifar.
وينزل الغيث.
Wa yunazzilu al-ghais, shi ke saukar da ruwan sama.
ويعلم ما في الأرحام.
Shi ke sanin abin da ke mahaifar mace, namiji ne ko mace, baka ganewa likita sai an gama halitta. In an gama halittar ma in ka gano namiji ne ko mace to baka sani ba, mai arziki ne ko talaka, sarki ne ko talaka, baka sani ba, dan aljanna ne ko dan wuta baka sani ba, Allah kada ya sani. Sai ya ce me?
وما تسقط من ورقة إلا يعلمها.
Ka tafi can kuma alarama. Alarama kwakwalwar ta tafi wani wuri.
ويعلم ما في الأرحام.
Kwamfuta ya dawo da shi.
وما تدري نفس ماذا تكسب غدا.
Sai yaya?
وما تدري نفس بأي أرض تموت.
Saboda haka sai Allah maɗaukakin sarki shine ya san wato lokacin da za a yi ruwan sama. Wa ya'lamu ma fil arham, shi ke sanin abin da ke mahaifar mace. Wa ma tadri nafsun ma za ta ksibu gadan, abin da zaka aikata gobe baka sani ba. Kana iya kai proposal zaka yi kaza, man propose God disposes. Kayi niyya sai Allah sai ya ga dama. Saboda haka Allah kaɗai ke da sanin abin da zai faru gobe. Sannan wa ma tadri nafsun bi ayi ardin tamut, babu wata rai da ta san kasan da za ta mutu sai Allah madaukakin sarki kaɗai ya san wannan. Wayannan su ne mafatihul ghaib, Allah subhanahu wata'ala kaɗai ya sani. To shi yasa baya bayyana gaibinsa illa man irtada min rasulin fa innahu
إلا من ارتضى من رسول فإنه يسلك من بين يديه ومن خلفه رصدا.
Saboda haka Allah madaukakin sarki baya bayyana gaibinsa sai dai waɗansu daga cikin ainihin wato wanda ya aminta ya yarda da su daga cikin ainihin wato manzanninsa. Kenan mala'ika Jibril lokacin da ake bashi wahayi, kafin a bashi wahayin shi ma bai san menene ba, sai lokacin da aka umarce shi. Saboda haka daga nan Allah madaukakin sarki zai bashi umarni ka kai wahayin nan zuwa wuri kaza. Shi yasa in ya tashi tafiya da wahayin sai ya samu rakiyan waɗansu mala'iku, domin kowane annabi shaidan kuma yakan zo mishi a suran da yake kallon mala'ikan. Saboda haka sai ya zo don ya yaudare shi. To amma kafin ya zo, tun da shaidan ne, sai Allah ya sanya mala'ikun nan su yi maganin wannan shaidan, kuma a nuna wa annabin cewa kaga wannan shaidan ne. Shi yasa duk da haka yakan jefo waɗansu abubuwa wani lokaci sai kaga ya zamanto ya shiga cikin wahayi, amma ba wahayin ba ne. Saboda haka shaidan duk yadda zai yi ya ga cewa ya rikita lamura yana yi, amma Allah baya barin ya shiga cikin wahayin da Allah ya turo sai ya fidda shi, sai ya nuna mai cewa kaza magana ne na shaidan ya nemi ya sanya maka a ciki. Saboda haka Allah ya riga ya fidda shi. Don haka Allah maɗaukakin sarki ya gwada mana wato baya bayyana gaibinsa illa man irtada min rasulin, sai waɗanda ya aminta da su daga cikin ainihin wato manzanni. Ai la yuzhiru Allahu alal ghaibi ahadan illa man irtadahu min rusulihi. Allah baya bayyana gaibinsa sai wanda ya aminta da su daga cikin manzanninsa, ko dai mala'iku ko kuma annabawa. Fa inna Allah ta'ala yutli'uhu ala ma sha'a minhu, sai Allah ya bayyana shi daga cikin abin da ya ga dama daga cikin saƙon nan, sai ya bayyana shi zuwa ga mala'ika ko kuma ya bayyana wa manzon Allah kafin ma al'umma sani. Fa innahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasada, ay fa inna Allah ta'ala yursilu min amami rasul alladhi yutli'uhu ala ba'd al-ghaibi Wa min khalfihi harsan min mala'ika. Allah madaukakin sarki zai turo mai tsaro daga cikin mala'iku, ya fazunahu min ash-shayatin, suna kare wannan saƙon daga sharrin shidanu. Fala yastati'una taqlid al-wahyi alaihi, ba su iya samun ikon sanya wani shakka ko kokonto ko su rikita wato wahayin da Allah madaukakin sarki. Don haka sai Allah madaukakin sarki yakan tura da ainihin wato mala'iku tare da mala'ika Jibril don su isar da wannan ainihin wato saƙo na Allah. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya sanya annabawa suna samun kariya duk inda suke tare da ainihin wato mala'iku da Allah ya aiko su kasance tare da su a lokacin aiko da wahayi. Sannan hatta malamai na Alƙur'ani mai girma, Allah baya barin su haka, sai ya sanya mala'iku suna ba su kariya duk inda suke tafiya, saboda littafin Allah ya samu ainihin wato kariya, domin su ne magada na annabawa a bayan ƙasa. Don haka sanin gaibi, babu wanda ya san gaibi banda Allah Maɗaukakin sarki. Yakan bayyana shi ga waɗansu sashi daga cikin ainihin wato manzanni su san menene zai faru kafin abin ya faru. Amma ku duba ku gani, da yake sautin jinni muke ciki, aljanu, Annabi Suleiman ai ya sanya su aiki, suna wahala su kai su kawo, wahalhalu ta ko'ina. Amma Allah ya karɓi rayuwar Annabi Suleiman har sai da malamai suka ce yayi shekara guda yana dogare da sandansa, amma wa'annan aljanu suna cikin tashin hankali da wahala, ba su san Annabi Suleiman ya rasu ba. Menene ya ainihin wato sanar da su? Falamma qadayna alaihi al-maut.
فلما قضينا عليه الموت ما دلهم على موته إلا دابة الأرض تأكل من ساته.
Sai me?
فلما خر تبينت الجن أن لو كانوا يعلمون الغيب ما لبثوا في العذاب المهين.
Saboda haka lokacin da muka hukunta mutuwa ga Annabi Suleiman, annabawan Allah ba sa mutuwa sai Allah ya turo mala'ikan mutuwa ya tambaye su suna so su mutu. Su suna da zaɓi, kai baka da zaɓi. Shi yasa Aisha matan manzon Allah ta ce ran da na gane manzon Allah zai koma zuwa ga Allah, da na ji na ce ila rafiqil ala, ya zaɓi ya koma zuwa ga Allah, ya haɗu da abokanai mafi daraja mafi ɗaukaka, ya shiga cikin zurin ainihin wato sauran annabawa magabata. Nan ne ta gane cewa manzon Allah ba zai kwana a duniya ba. Annabi Musa ai mala'ika mutuwa ya zo a suran ɗan adam, ya ce shi mala'ika mutuwa ne, ya bar shi sai da ya kai mishi one blow. Saboda haka Annabi Musa bai shirya ba. Mala'ika mutuwa ya ce to in baka shirya ba, Allah ya ce a sa ka sanya hannunka a jikin dabba ko jikin saniya ko rago, gashinta a ƙirga nawa ne shekarun, an ƙara maka. Ya ce to in ya ƙare fa, ka sake sa hannunka a ƙara ma, in ya ƙare fa a ƙara ma, in ya ƙare abin da kake tsoron da zai zo ko? Ya ce to ya shirya yanzu a karɓi rayuwarsa. Saboda haka annabawa ba sa mutuwa sai sun zaɓi lokacin da za su mutu. An tambaye su sun shirya. To Annabi Suleiman annabin Allah ne. Wasu malamai suka ce ya gano zai mutu domin shi yana jin maganan dabbobi, har ma tsiro wannan in ya tsira yakan ɗauka a hannunsa kuma ya magana ya ji me yake faɗa. Allah Maɗaukakin sarki ya hore mishi Annabi Suleiman. Sai wata tsiro ta fito sai ya ɗauke ta, ya ce ke kuma fa? Sai ya ce ni ne, ta ce ni ne ajalinka, ajalinka kenan. Daga nan ya gane cewa lalle ajalinsa zai sauko, kuma ya amince ya yadda a wannan lokaci. Allah Maɗaukakin sarki da ya karɓi rayuwarsa ya sanya wayannan aljanun suna aiki, suna wahala. Amma Annabi Suleiman Allah ya karɓi rayuwarsa yana dogara da sanda, ba san ya mutu ba. Sai lokacin da gara ta ci sandarsa sai ga Annabi Suleiman ya faɗi. Falamma karra tabayyanat aljinnu an law kanu ya'lamuna al-ghaib ma labisu fil azabil muhin.
ما لبثوا في العذاب المهين.
Lokacin da Annabi Suleiman ya faɗi sai aljanu suka gane cewa lalle a sai ma ya jima da mutuwa. Suka ce da dai mun san gaibi da ba mu zauna cikin azaba na walakanci na wahala ba. Ya nuna aljani bai san gaibi ba. To kai kuma ka ce da aljani za ka yi hulla, shi zai gaya maka me zai faru gobe. Ka san ɗan adam da son jin tsegumi, wai shi dai a gaya mishi me zai same shi gobe. To ka dogara ga Allah mana, ka mai da lamarinka ga Allah, dogaronka ga Allah, da yardanka ga Allah, sai Allah ya tsare ka da duk abin da ma zai faru da kai. Amma Babu wanda ya san me zai faru banda Allah subhanahu wataala. Annabawa Allah yakan gaya musu, in sun faɗa sai ya zama menene? Mu'jiza, shine miracle. Annabi Isa ba ya ce wa unabbi'ukum bima ta'kuluna
وأنبئكم بما تأكلون وما تدخرون في بيوتكم.
Sai ce me?
إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين.
Sai ce wa unabbi'ukum bima ta'kuluna wa ma tadakhirun, zan ba ku labarin abin da kuka ci da abin da kuka ɓoye. In ya gamu da kai sai ce jiya ka ci tuwon shinkafa miyan kuka, misali. Yanzu in ka gamu da wani ya ce ma Malam Yusuf, ya ce wallahi jiya na san ka ci shinkafa da wake, kuma sai aka dace shinkafa da waken ka ci. Ce a a a, har ya gano, to wallahi dan boka ne kawai, dan sihiri ne. Saboda haka shine yake ƙoƙarin ya mai da kai bawarsa, ka zamanto kawai kullum sai abin da ka gaya min. Shi yasa masu mulki idan ba malaman sunna kusa da su abin tausayi ne. Lokacin da Allah ya baka mulkin da bai shawara da kai ba, kuma ya girmama ka, kuma shi zai tsare maka mulkin in ka dogara gare shi, ka yi adalci, ka ji tsoron Allah. Amma sai a samu wani ya zo ya maka damfara, ya damfare ka cikin lokaci kankani, duk da wayonka kana kallon kai dan boko ne. Ba yanzu ba a ƙasar nan ba ne aka yi wani babban shugaba na ƙasa, kawai aka ɗauko wani tukururu, wani baki daga cikin wayannan ƙasashe, ya zo da carbi yana ja, da ya zo kawai za su gaisa, an kawo shi fadan shugaban ƙasa. Ba zan faɗi waye shugaban ƙasan ba. Ana kawowa kawai da ya miƙa hannu za su gaisa, sai ya sake carbinsa, carbin da yake ja, subhanallah subhanallah, sai ya sake carbin, sai carbi ta tsaya a iska, sai ya gaisa da shugaban ƙasa. Aka gaisa. To kaga yanzu shugaban ƙasa hannu yake kallo wurin gaisuwa ko carbin yake kallo? Domin yanzu za a mishi dabo. Sai hankalin ya koma kan carbi. A lalle an zo da babban malami, a an zo da babban boka dai. Aka gaisa kuma bayan an gama ya koma, sai cafke carbinsa kuma sai riƙe. Sai aka shiga ya ce to in kana son mu tsare maka mulkin ka, yadda kaga carbin nan ya tsaya baya sama baya ƙasa, haka za mu sa mulkin ka mu riƙe maka shi. Yace ɗebo ruwa, sai ɗebo ruwa, aka zuba a kofi. Sai ce to zubar, sai aka bashi, sai ya zubar da ruwa, sai ruwa ya zube. Aka sake zuba ruwa a kofi, aka ce bashi zubar, ya juya sai kofin, sai ruwan ya riƙe a cikin kofi bai zube ba. Yace kaga yadda kofin nan na farko ka zubar da ruwan, in muna son mu zubar da mulkin ka sai mu zubar. Yanda ruwan nan ya tsaya bai zube ba a kofi, in ka bi mu da kyau sai mu riƙe maka mulkin ka. To yanzu idan ya bi wannan malamin ya rabu da Allah ko bai rabu da Allah ba? Ya rabu da Allah. Waye ba shi mulki? Waye zai tsare mishi mulki? Allah. Koma wa Allah, ka bauta wa Allah, ka tsare Allah, ka yi abin da Allah yake so, ka yi adalci, sai Allah ya tsare ma mulki, sai ya sanya wa mulkin albarka. Saboda haka wajibi ne shugabanninmu su ji tsoron Allah, su riƙa mai da hankali. Malaman sunna ne kawai za su gwada musu yadda ake bin Allah. Su ne ko mai ka ba su sai sun gaya maka ka yi adalci, ka ji tsoron Allah. Duk wani wanda ya ajiye wani malami, wai malami ne mai mishi addu'a, to ba gaskiya ba ne. Malami ba a yi shi kawai don ya tsaya yana mutane addu'a ba. Kar ka zama malam mai addu'a, ka zama malam mai karantarwa. Kana karantarwa, in an yi barna zaka hana, in an yi daidai zaka ce an yi daidai, in ya kama a yi addu'a sai ka yi addu'a irin yadda sunna ya ce. Amma in ka ji ana cewa wallahi shugabannin na ba sa addu'a, wai ana so a gaya maka ne ba a tara maluma a yi bokance a yi waɗansu abubuwa iri-iri. Addu'a daidai ne, yana da kyau, Allah ya umarni a yi addu'a, amma ta yaya ake addu'an yadda ya dace da sunna shine babban abin da ya kamata. Yaya za a yi maluman sunna su gwada mana irin yadda bambancin mu'ujiza yake da karama? Akwai bambanci tsakanin mu'ujiza da karama. Manzon Allah ne tsira da mincin Allah su tabbata gare shi ke cewa inda za a samu a cikin al'ummomi da suka gabata, manzon Allah ya ce laqad kana fi man kana qablakum min al'umam nasu muhaddasun. Cikin al'ummomi magabata akwai waɗansu mutane waɗanda inda zaka ce in sun yi magana, maganan zai dace da abin da Allah yake so. Cikin al'umma na za a samu irin waɗannan, duk da cewa ba annabawa ba ne, amma da sun yi magana sai ga Allah ya goyi bayan maganarsu. Inda akwai wani a cikin al'umma na, sai manzo Allah ya ce Sayyidina Umar ne, Umar dan Khattab. Saboda me? Saboda Sayyidina Umar Allah ya bashi dace da abubuwa daban-daban daban-daban.
Wannan menene? Sai ya zama karama ce. Yanzu ba ga Sayyidina Umar ɗin ba, ya tura da mayaka a je yaƙi, suna nan dab suna fagen yaƙin, yana huɗu ba a masallacin Juma'a, Allah ya tsinkayar da shi cewa ga waɗannan mayaƙan mujahidan nan da suka fita, ga shi nan kafirai suna ƙoƙarin su musu ƙawanya za su kewaye su. Komanda na wannan yaƙin Sariya sunan shi, Sayyidina Umar na kan mimbari na ce ya Sariya jabal, yana kan mimbari ce ya kai Sariya ko koma bayan dutse, bayan dutse, bayan dutse. Kenan an je yana magana akan huɗu ba sai ya sake ya kama magana, Allah ya tsinkayar da shi. Kuma wannan komanda ya ce wallahi sai muka ji kaman a cikin gajimare murya da sauti na Sayyidina Umar cewa mu yi bayan dutse, mu yi bayan dutse. Muna yin bayan dutsen kuma sai Allah ya tsirar da mu gaba da sharrin kafiran, sai aka ci nasara. Wannan abin da Sayyidina Umar ya yi menene? Karama kenan, don ba annabin Allah ba ne. Shi mai karama bai cewa zan yi kaza kuma yayi tinƙaho da shi. In ya ce zai yi kaza to ya koma babin mu'jiza. Annabawa ne suke cewa za mu yi kaza, kamar da Annabi Isa ya ce wa unabbi'ukum bima ta'kuluna wa ma tadakhiruna fi buyutikum, zan gaya muku abin da kuka ci da abin da zai faru kaza da kaza da kaza. Wannan mai faɗin wannan mu'jiza ce. A manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi suna kan dutsen Uhud, dutse ya girgiza, manzon Allah ya ce ya kai Uhud yi shiru, ba kowa ba ne akan ka, annabi ne da ainihin wato siddiqi da kuma shahidai. Ai wannan mu'jiza ne. Waye Siddiq? Sayyidina Abubakar. Wane ne shahidan nan guda biyu? Sayyidina Umar da Usman, kuma duk kashe su akai. Manzo Allah ya ba da labari tun kafin abin ya faru. Sayyidina Umar ya ce manzo Allah ya ba da labarin bala'i da fitina da zai taso. Sai Sayyidina Umar ya tambaye ya Rasulullah, fitinan nan in ta taso ƙofar da kace za ta bullo, ƙofar nan buɗe ta za a yi da ƙarfi ko karya ta? Sai manzo Allah ya ce karya ƙofar za a yi. Sai Sayyidina Umar ya gane cewa karya ƙofar nan wato wane ne ƙofar? Sai manzo Allah ya ce kai ne ƙofar. Kenan Sayyidina Umar ne ƙofar. Tunda karyawa za a yi sai kashe shi za a yi. Daga nan ya san cewa shahada zai. Wannan mu'jiza ce manzon Allah ya bashi labari. Duk ire-iren wannan abubuwa mu'jiza ce. Amma Sayyidina Umar yakan dace da waɗansu abubuwa, shi yasa ma hadisi ya inganta daga Bukhari da Muslim cewa Sayyidina Umar yana cewa na dace da faɗin Allah subhanahu wata'ala a wurare kamar guda uku. Lokacin da Allah subhanahu wata'ala wato ya saukar da aya, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi Sayyidina Umar ya ce da dai mun riƙi maƙama Ibrahim ya zamanto wurin da za mu riƙa yin nafila, muna nafilfili bayan an yi ɗawafi. Sai Allah ya goyi bayan Sayyidina Umar da wannan ya sako da aya wattakhizu
واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى.
Shikenan yana faɗin wannan sai Allah ya goyi bayansa ya sako da aya wattakhidhu min maqami Ibrahim musalla, kai wattakhidhu min maqami Ibrahim musalla. Sai ku riƙi maqama Ibrahim ya zamanto wurin da za a yi sallah a yi nafilfili. Bayan ka yi ɗawafi ka je bayan maqama Ibrahim ka yi nafila raka'a biyu, in ka samu ka yi, in baka samu ko ina a masallacin in kai yayi. Kar ka matsa kanka. Shi yasa akwai wauta da waɗanda ba su da fahimta na addini. In an gama ɗawafi sai ga waɗansu an riƙe hannu, an riƙe, an yi cycle, a big cycle, don a hana mutane ɗawafi. Wani kuma yana nan yana nafila saboda dai sai ya samu bayan maqama Ibrahim. Wani kuma in ya zo maqama Ibrahim ya ce sai ya shafa, sai ya shafa. Shi yasa wajibi ne a samu guide masu koyawa alhazai yadda ake aikin hajji da yadda bayanin da manzon Allah ya yi. A ɗauki masu ilimi suna koyawa. Maqama Ibrahim, inda Annabi Ibrahim ya tsaya suka gina Ƙaba tare da ɗansa Annabi Ismail. Allah ya bari ya zamanto alama da za mu gani mu ƙara kusanta da ainihin wato kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala. Ba wai a je wurin a kama wurin ana shafawa ba, sai dai tsakanin wurin multazam daga bakin ƙofar ɗakin Ka'aba har zuwa wannan wurin ana sa rai duk addu'a da kai Allah Maɗaukakin sarki zai karɓa maka. Wuri ne na karɓan addu'a. Saboda haka tsaya kai ta yin addu'o'i tsakanin waɗannan wurare. Sannan har yanzu wato Sayyidina Umar wata rana Ya kalli manzon Allah ya ce, ya Rasulullah, da zai zamanto iyalanka ka umarce su da yin hijabi, kowa na shiga gidanka, wannan ya shiga, wannan ya fita, ya Rasulullah, da an sanya musu hijabi. Sai Allah ya sauko da aya, ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika.
يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن.
Sai Allah ya ce me?
ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين. وكان الله غفورا رحيما.
Sai Allah ya sauko da aya ya goyi bayan maganan Sayyidina Umar. Ya ayyuhan nabiyyu, ya kai annabi, qul li azwajika, ga yawa matanka, wa banatika, da 'ya'yanka, wa nisa'il mu'minina, da sauran matan mu'minai gabaki ɗaya.
يدنين عليهن من جلابيبهن.
Ka ce musu in za su fita kowace ta sanya manya-manyan jalbab, manya-manyan riguna, su sanya mayafi mai girma, su rufe jikinsu baki ɗaya. Zalika adna ay yurafna fala yuzaina. Wannan shi yafi kusa da a gane su don kada a cutar da su. Da an gan su an ga mata ne na muminai, an ga mata ne musulmai. Ka duba ka ga mace in ta yi lullubi ta sa kaya irin na musulunci, ko tafiya take sai kaga ana girmama ta. Duk wanda ya ganta yana girmama ta saboda hijabi. Ko jirgin sama ka shiga, ko jirgin ƙasa ka shiga, ko moton kasuwa ka shiga, sai ta shigo tana neman wurin zama, kowa na ƙoƙarin tashi ya bata wuri saboda lullubinta, ballantana ma a ce ta sanya niƙabi, sai kaga kowa na girmama ta, kowa na girmama ta. Amma yayin ta shigo kanta ba dan kwali, ta sanya skirt, kowa na zaune, akwai mai bata wuri? Kawai an ga iska ta shigo ko? Saboda haka sai kenan hijabin nan ma na mutunta ya mace, yana girmama ta, yana martaba ta, yana bata daraja. Saboda haka Sayyidina Umar sai ya dace da gaya wa manzon Allah haka, sai Allah ya goyi bayansa. Haka nan lokacin da aka kamo kamammu na Badar, kowa na shawara, an kamo sojojin yaƙi da aka kama su a yaƙin Badar. Manzo Allah ya tara sahabbai ya ce, to me za mu yi da su? Sayyidina Umar ya ce kowa ba shi dan uwansa ya sare kansa kawai, kowa ba shi dan uwansa ya sare kanshi. Sayyidina Abubakar ya ce, a ya Rasulullahi, ba haka za a yi ba, kowa ya fanshi kansa, ya koyar mana da ƴaƴanmu wanda ba su iya karatu ba da rubutu a koya musu, wanda zai biya fansa ya biya fansa. Manzo Allah sai ya ɗauki shawarar Sayyidina Abubakar cewa a karɓi fansa. Sai Allah ya sauko da aya yana goyon bayan Sayyidina Umar cewa
ما كان لنبي أن تكون له أسرى حتى يثخن في الأرض. تريدون عرض الدنيا والله يريد الآخرة. والله عزيز حكيم.
Sai Allah madaukakin sarki ce ma kana nabi an yakuna lahum asrai. Bai dacewa ga manzo a ce ya riƙe wasu sojoji na yaƙi, an kama su, an riƙe su, ana karɓan ainihin wato fansa. Bai dace ba. Abin da ya kamata kawai a zubar da jini kawai a bayan ƙasa, a sassare kan kowa.
حتى يثخن في الأرض.
Saboda haka kenan ra'ayin wayan wannan ra'ayin Umar kenan. So da yawa yakan yi magana sai kaga an dace. Hatta lokacin da aka saukar da haramci na giya, ba a saukar da haramcin gaba ɗaya ba. Da farko Allah madaukakin sarki ya nuna sahabban manzon Allah suna tambayar sa, wa yas'alunaka anil khamri wal maisir.
يسألونك عن الخمر والميسر.
Qul fihima.
قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس.
Na'am.
وإثمهما أكبر من نفعهما.
Lokacin da Allah ya saukar da wannan aya, yana sahabbai na tambayan giya da caca ya matsayin su. Qul fihima ithmun kabirun wa manafi'u linnas. Sai Allah ya ce a bayyana musu akwai wato laifi mai girma a ciki, akwai kuma ɗan amfani kankani. Wannan aya ba yana nuna giya haramun ba ne, ana iya sha don a samu ɗan amfanin kankani. To ƙarshe sai Allah ya sako da aya da ke nuna ya ayyuhal ladzina amanu la taqrabu salata wa antum sukara.
يا أيها الذين آمنوا لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى حتى تعلموا ما تقولون.
Allah ya ce ya ku masu imani, kar ku kusanci sallah alhalin kuna cikin maye. Kenan in mutum ya sha giya to kare je sallah hatta ta'lamu ma taqulun, sai kun san abin da kuke faɗi. Saboda haka an so mu rage shan giyan kenan.
An so ragewa. Sai mutum ya sha da safe, kafin azahar ta sake shi, akwai 'yan awanni da yawa. Bayan azahar, tsakanin la'asar da azahar ba nisa, ba zai sha giya ba. Tsakanin la'asar da magariba ba nisa, ba zai sha ba. Tsakanin magariba da lisha ba nisa, ba zai sha ba. Sai bayan lisha kafin asuba wasu na sha, wasu ko bacci sai ya kama su. Sai na Umar sai daga hannu ya ce, ya Allah, ka bayyana mana mafita akan wannan giya. Giyan nan, ya Allah, ya Allah, ka kawo mana mafita. Yana yin wannan addu'a sai Allah madaukakin sarki sai ya sauko da aya na ƙarshe, decree akan haramcin giya. Sai Allah ya ce me?
يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون.
Fajtanibuhu. Wai mai giya da caca suke yi ne, alarama?
إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون.
Sannan fahal antum Wannan shine final decree akan giya. Allah ya saukar da doka na ƙarshe cewa daga yau kada ƙara shan giya. Ya kuma masu imani, ku sani giya da caca da kuma kibau da ake lokacin jahiliya duk
والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان.
Wannan duk ƙazanta ne na hanyar shaidan. Sai Allah ya ce fajtanibuhu la'allakum tuflihun, ku nisance shi ko za ku ci nasara. Saboda haka kar ku sha giya. An haranta giya. Giya haramun ne. Ba giya ba, duk abin da zai sa ka bugu ya zama haramun. Hatta ƙwaya haramun ne. Duk abin da zai bugar da kai ka fita cikin hankalinka haramun ne. Wajibi ne mu kiyaye. Janar Buba Marwa, shugaban kama ƙwayoyi a Najeriya, ya ce akwai mashaya ƙwaya a Najeriya mutum miliyan 12. Mutum miliyan 12 suna shan ƙwaya, 'yan ƙwaya ne. Amma miliyan 10 duk daga arewa suke, miliyan 2 na kawai daga kudu. Yara mafi yawa da matan aure da waye, ƙwaya, ƙwaya, ƙwaya. Wajibi ne 'yan anguwa su sa ido. Duk wani inyamuri da aka sani shi ke sai da ƙwaya, ku ɗauki mataki a kansa. Matakin ku hana shi, ku kai shi ga hukuma. Wani da an kai shi kwana 2 zai dawo. To ku haɗu ku ce to ba mu yadda zauna a garinmu ba ko a unguwarmu ba. Kaga an ɗauki mataki. Saboda haka in ba haka aka yi ba, duk gidan da ake sai da ƙwaya ko wiwi ko waye, kowa 'yan anguwa sun sani ko ba sani ba, sun sani. Kenan za a samu 'yan siyasar unguwa da malaman unguwa da masu faɗa a ji a yi mitin, mu ce to yanzu unguwarmu nan na Dobeli daga yau ba ƙwaya, ba shan ƙwaya. Mun san wane da wane su ne suke sai da ƙwaya, mu kira su, mu musu gargaɗi, a je kofan sarkin gari ko mai unguwa a ce mun san kai kake sai wa 'ya'yanmu ƙwaya, to daga yau ba mu yadda ba. In mun ɗauki wannan mataki, mun taimaki hukuma, mun taimaki kanmu. Allah ya ba mu ikon ɗaukar mataki. Saboda haka sai kenan kaga Sayyidina Umar ya yi addu'a, Allah ya sauko da hukunci akan giya. Ba ma wannan ba, har yanzu malamai suna cewa daga cikin baiwa da abubuwa da Allah ya wa sayyidina wato Umar, lokacin da matan manzon Allah suka kewaye shi cewa ya Rasulullah, a ba mu kaza ko ai mana kaza, ko suka sa manzon Allah ya yi fushi har ya kaurace wa gidansa. Da Sayyidina Umar ya zo yana faɗa, sai ya yi wani magana, ya ce idan ba ku dawo ba, a sa rabbukum an yutallika.
عسى ربه إن طلقكن أن يبدله أزواجا خيرا منكن.
Idan kun yi wa manzon Allah tawaye, a sa rabbuhu, ana fata ubangijinsa ya canja wa'annan mata ba ku bai bashi wasu mata daban wanda kuma sun fi ku alkhairi.
مسلمات مؤمنات قانتات تائبات عابدات سائحات ثيبات وأبكارا.
Saboda haka wannan kalma na farko da ya faɗa, sai gashi Allah ya sake kawo ayan Alkur'ani don ya tabbatar da shi. Kenan shi yasa manzo Allah ya ce da akwai waɗansu da suke dacewa cikin wannan al'umma, in sun yi magana, magana su ya tabbata, da Umar na cikin su. Kun ga ayoyi na Alkur'ani. Ba ma wannan ba, wani bai Yahude sun haɗu da shi, yana ba shi labari ana hira, sai ya ce wannan sahibinku, yana magana manzon Allah, yana yawan ambaton mala'ika Jibrilu. Mala'ika Jibrilu nan fa abokin gabanmu ne mu Yahuda, ba ma son sa. Sai Sayyidina Umar ya ce man kana aduwwan lillahi.
من كان عدوا لجبريل فإنه من كان عدوا لله وملائكته ورسله وجبريل وميكائيل فإن الله عدو للكافرين.
Yawa. Saboda haka yana faɗin wannan cewa duk wanda yake gaba da mala'ika Jibril, wanda yake gaba da Allah da mala'ika Jibrilu da mala'ikun Allah da sauran ainihin wato manzannin Allah, Allah ma yana gaba da abokanan ainihin wato gaba sun irin wa'annan Yahudawa. Sai gashi Allah ya sako da aya don ya goyi bayan Sayyidina Umar. Sayyidina Umar na da abubuwa da yawa. Wata rana waɗansu bayin Allah sun je wurin manzon Allah suna husuma tsakaninsu. Kamar da ainihin wato Ibnu Abi Hatim ya ruwaito, yana cewa bayan sun je wurin manzon Allah ya yi hukunci ga abin da suka yi, ɗayan yana fitowa sai ya ce mu je wurin Sayyidina Umar, wannan hukunci da annabi ya yi kamar bai yarda da shi ba. Ya ce ah, bayan annabi ya yi hukunci, ya ce eh, mu je wurin Umar mu ji shi kuma bai zai ce. Sun jiyo suna zuwa wurin Sayyidina Umar, sai ɗayan ya ba wa ainihin wato Sayyidina Umar labari cewa mun je wurin manzon Allah ga irin hukuncin da ya yi mana, amma duk da haka wannan ɗan uwana yake sai mu zo wurinka. Sayyidina Umar ya ce to ina zuwa. Sai ya shiga gida ya ɗauko takobi, yana zuwa kawai sai ya sare shi. Shine Allah ya saukar da aya, fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhaqqimuka.
فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما.
Na'am. Sai ya ce me? Allah ya ce ba su da imani. Duk wanda annabi zai yi hukunci ya ƙi karɓan hukuncin da manzon Allah ya ai ba mai imani ba ne. Wa rabbika, ina rantsuwa da Ubangijinka, la yu'minuna hatta yuhaqqimuka fi ma shajara bainahum, sai sun sanya ka ka zama alƙali cikin abin da ya zamanto an yi hukunci tsakaninsu. In ka yi hukunci kuma su yadda cewa hukuncin kan nan gaskiya ne, sannan suke zamantowa mai imani. Imanin ka bai cika ba idan annabi ya yi hukunci ka ce baka yarda da hukuncin manzon Allah ba, sai a je wurin Sayyidina Umar. Saboda haka sai kenan kaga Allah madaukakin sarki ya gwada mana daraja da kima na Sayyidina Umar. Wayannan abubuwa cikin bayin Allah akwai wanda da zai rantse cewa kaza zai faru sai kaga ya faru. Wannan duk karama ce. Saboda haka wajibi ne mu riƙa sanin bambanci tsakanin karama da mu'jiza da kuma sihiri. Yan dabo, yan bokaye su ne suke ce za mu yi kaza su yi dabo, sannan sai an saba wa Allah bukatan suke biya. Irin wayannan wajibi ne mu kiyaye, mu ga cewa mun yi abin da ya kamata. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Don haka Allah subhanahu wataala sai ya ce fa innahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasada. Sai ya ce me?
ليعلم أن قد أبلغوا رسالات ربهم وأحاط بما لديهم وأحصى كل شيء عددا.
Na'am. Saboda haka Allah madaukakin sarki ya gwada mana liya alama an qad ablagu risalati rabbihim, ai hafizallahu rusulahu bi malaikati. Allah ya kiyaye annabawan nan da ainihin wato mala'ikunsa, ai alima wujudi wa zuhurin. Saboda haka annar rusula qad tamakkanu min tabligh risalat. Allah madaukakin sarki ya san cewa wa'annan wato manzanni sun isar da saƙonni na Allah subhanahu wataala, alladhina yuballighuna risalati llahi kenan. Su ne waɗanda suke isar da saƙonni na Allah subhanahu wata'ala da irin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ainihin wato aiko su da shi. Saboda haka annar rusula qad tamakkanu min tablighi risalat, sun isar da ainihin wato saƙonni kama hiya, kama yadda Allah Maɗaukakin sarki ya umarce su, duna an yukhalitaha, ba tare da ainihin wato sun cinkuɗa ko an cinkuɗa ainihin wato saƙon da wani abu daban ba, irin abin da shaidan yake zuwa da shi na saƙo na son zuciyansa. Allah bai ba da dama sun ainihin wato sanya son zuciya a ciki ba, sai Allah madaukakin sarki ya sanya wato saƙonnin nan na Allah madaukakin sarki ya iso ta hanyar waɗannan ainihin wato manzanni ba tare da ƙari ba, sun isar irin yadda Allah madaukakin sarki ya yi, domin ya sanya wato tsaro, babu wani wanda ya isa ya kawo wani abin da ba shine Allah madaukakin sarki ya yi ba. Saboda haka wannan saƙonnin sun ita da shi kamar yadda Allah madaukakin sarki ya yi. Sai ya ce me?
وأحاط بما ليعلم أن قد أبلغوا رسالات ربهم وأحاط بما لديهم وأحصى كل شيء عددا.
Na'am. Saboda haka Allah madaukakin sarki cewa hada bima ladaihim, ai wa qad ahata ilmu Allah ta'ala bi kulli ma inda rusul. Ilimin Allah ya kewaye duk abin da ke wurin ainihin wato wayannan annabawa, Allah ya san da shi. Wa ahsa kulli shay'in adada, komai Allah ya kididdige, ya san koma menene suke ɗauke da shi.
Saboda haka Allah subhanahu wataala bai bari wani abu ya shigo ciki ba. Na'am, sura ya kare ko? Saboda haka Allah muke roƙo ya sanya ainihin wato albarka cikin abin da muka gabatar. Duk inda muka yi kuskure muna fatan Allah ya gafarta mana. Mun samu baƙi da yawa, ga Sheikh Abubakar Muktar shi ma ya zo don ainihin wato ƙara sanya albarka da taya mu wato gabatar da wannan gagarumin aiki na tafsirin Alkur'ani mai girma. Kuma in Allah ya yarda, kamar yadda aka sani, yau ne muke rufe wannan tafsiri, amma ba a rufe shi gaba ɗaya ba. Ni dai in Allah ya yarda gobe bi iznillah, saboda wasu 'yan tarurruka da muke da su a Abuja, kuma daga nan insha Allah za mu wuce umra kamar yadda aka saba. To insha Allah yau zai zamanto mun rufe wannan tafsiri, shi kuma Dr. Nasir zai ci gaba da ɗaurawa na kwana 2, 3 ko 4, shi ma kafin ya tattara nashi ya nashi ya same mu can Saudiya in Allah ya yarda. Shi ma Malam Abubakar Muktar na san in Allah ya yarda ana dauda rufewa, shi ma duk a same mu can. Kenan kowa ya ba da gudunmawarsa a nan gida, kuma sannan a samu dama a je a yi umra. Muna addu'a Allah ya ansa mana, Allah ya sanya albarka cikin abubuwa da muka gabatar. Kuma irin yadda ake ba da haɗin kai wurin sauraron tafsirai a wurare daban-daban, karantarwar ahlus sunna su ne gagarumin cin nasara ga wannan ƙasa. Duk inda ka sani za ka samu irin abin da ake karantarwa iri ɗaya ne. Ana ƙoƙarin a karantar da mutane littafin Allah da sunnan manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, a ƙwato su su fito daga bid'a da shirka. Saboda haka irin wannan karantarwa a ko ina ake yi, Allah ya ba da lada. Allah madaukakin sarki shi mana jagora. Ba za mu gushe ba muna addu'o'i ga waɗanda suke taimakawa a ko ina a ƙasar nan, waɗanda suke aiko da taimako na tallafin marayu, taimako na taimakawa bayan Allah ta ko'ina, muna musu addu'a. Akwai mutane daban-daban da suka aiko da taimako na marayu, ina addu'a Allah ya saka musu alkhairi. Akwai waɗanda suka aiko da tallafi na abinci a tarba mutane a ƙasa, irin yadda bara aka yi ta samun tallafi, bana ma an samu. Ba zan gushe ba muna addu'a ga Sanata Abdulaziz Yari, ya yi ƙoƙari ta ko'ina ya aika da saƙonni na taimako don a kawo tallafi. Yana neman a yi addu'a Allah maɗaukakin sarki ya sanya wa ƙasar nan albarka, ya ba mu cikakken zaman lafiya. Can gwamnan jihar Kebbi shi ma muna mishi godiya, yana ta tallafawa ta ko'ina a nan jihar. Saboda haka an yi hidima na aurar da marayu, bayan an gama kuma an ɗauki mataki kuma na ciyar da bayan Allah, da shi da sauran gwamnoni da suke irin wannan aiki, irin gwamnan Sokoto da sauran gwamnoni waɗanda suka ɗauki matakin irin wannan ayyuka. Muna addu'a Allah maɗaukakin sarki ya saka musu alkhairi. Allah subhanahu wataala shi jagora, Allah ya ƙara taimaka mana duk inda muke. Malam Bakar, akwai kalma da za? To saboda lokaci yayi, insha Allah muna fata Allah ya saka alkhairi. Sauran shugabanni duk kowa da irin gudunmawa da ya bayar, muna fatan Allah ya saka alkhairi, Allah shi jagora. Saboda haka muna addu'a Allah ya karɓi wannan addu'a namu, ya karɓi kowa da bukatarsa, Allah ya biya mana bukatunmu. Mu ma muna neman addu'a, ku yi mana addu'a Allah ya sanya albarka, mu je tafiyar nan je lafiya dawo lafiya. Malam Bakar, abana addu'a.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
A to ai.
اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Muna addu'a Ubangiji ta'ala ya saka wa shugaba Sheikh Dr.
Ban manta ba. Amin.
Abdullahi Bala Lau da alkhairi a bisa wannan gudunmawa da ya bayar na tafsiri tun daga farkon Ramadana har zuwa yanzu.
Amin. Amin.
Muna fata Allah ya saka masa da alkhairi, da kuma tuttura maluma da aka yi a jihohi daban-daban, ƙasashe daban-daban, domin su je su karantar da al'umma, da kuma ƙarfafa gwiwa da ake wasu masu tafsiri.
Amin.
Allah ya saka masa da alkhairi.
Amin, amin,
Allah ya riko da hannunsa, Allah ya taya shi wato jagoranci.
amin.
Kuma muna jin daɗi ƙwarai da gaske irin shugabancin da yake, Allah ya saka masa da alkhairi.
Amin, amin, amin.
Alaramansa Nasiru Gwandu, Alarama Nasiru Gwandu, Allah ya saka masa da alkhairi.
Amin.
Mai jan baki, Allah ta'ala ya sa a mizanin kyawun ayyukansa, kuma shi ma mai da shi gidansa lafiya.
Amin. Amin.
Akwai malamai da yawa da suka zo, akwai Malam Hassan daga Hong, Dr.
Ƙwarai.
Saimu Abdul Hafiz, akwai Malam Awwal, akwai Malam Hamid Ahmad, ga Dr. Usman Santuraki, ga Dr.
Dr. Sadau ba ya zo.
Sadau, ga Dr. Nura, malamai dai daban-daban.
Ga suna ta kowai an yi ruwan ƙwarai kuwa.
So suna da yawa, duk sun zo nan saboda halarta wannan rufe tafsiri da shi shugaba yake, da nuna kuma goyon baya cewa ana tare da shi a ko'ina.
Insha Allah. Alhamdulillah.
Muna fata Allah ya saka wa kowa da alkhairi, wanda suka zo sauraro Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya amfanar da mu da abin da muka ji, Allah ya ƙara ci gaban addini da ci gaban sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ƙasar nan gaba ɗaya.
Amin. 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 Amin.
اللهم اهدنا فيمن هديت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت. تباركت ربنا وتعاليت. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا.
آمين، آمين، آمين. آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله.
Allah.